Tofa wata sabuwa jama'a, barkanmu da shan ruwa. Barewa ba ta gudu ɗan ta yi rarrafe. Barewa ba ta gudu ɗan ta yi rarrafe. Jama'a, wannan shine General Tumba. Babansa ma ya yi mulki, babansa ma soja ne. Su sun yi juyin mulki, babansa sun yi juyin mulki, ko kuma a ce babansa sun yi juyin mulki a lokacin Seyni Kountché. Wato komi na Nijar gado ne. Illa man rahimullah. Nijar, duk abin da ka gani yana tafiya cikin tafiyar ƙasar Nijar gado ne. In dai mu ba mu tashi tsaye ba mun canza wannan abin da al'amarin da hannunmu, to haka abin zai ta tafiya, gado ne. Wato abin da za mu ɗauka, darasin da za mu ɗauka shine cikin General Tumba. General Tumba babansa soja ne, kuma su ma sun taɓa yin juyin mulki, suka anshi mulkin ƙasa babansa, suka kuma yi mulki. Me suka yi da suka anshi wannan ƙasa? Wani aiki suka yi? Sun amso 'yancin na Nijar? Yaya suka ƙare? Yanzu Tumba sun anshi juyin mulki, sun yi juyin mulki, su ma sun anshi ƙasar. Me suka ce? Suka ce za su ciyar da ƙasar gaba, za su kwato wa Nijar inci. Mu tuni akan Baba Tchiani, shekaran jiya da ta wuce an gwado ɗansa soja ne, yana karatun soja. Wato Nijar ko gado ne, gado komi ake yi. Wa'anda suka yi mulki su ma gado ɗiyansu suke yi su zo su mulki mutane. Wa'anda suka yi kuɗi, gado ɗiyansu suke yi su zo su yi kuɗi. Mafi yawan 'yanci rani da suke zuwa, kaso 99 cikin 100, 90%, wanda kaga suna tafiye-tafiye Algeria, Libya, Nigeria, uwayensu ma sun yi tafiyan nan. Wato Nijar komi gado ne. Don haka ba magana inci ba ce ake ko magana samo inci Nijar. Mu canza ra'ayin nan, mu canza alƙibla nan. Nijar ba mu da alƙibla. Nijar ba mu da alƙibla. Nijar ban mu san cancanta ba. Menene ya kamata a yi? Wane ne cancanta a bisa? Menene ya kamata mu yi ƙasar? Ƙasar da 'yan ƙasar ba mu da manufa ta alkhairi akan ƙasar. Kowa in ya zo, mi aka yi a gidansa shine zai gada ya zo ya yi. Barewa ba ta gudu ɗan ta yi rarrafe. Sojojin da suka yi mulkin Nijar, galibinsu, mafi yawancinsu, uwayensu ma sun yi mulki. Uwayensu sun yi juyin mulki, ba su kuma zan soma Nijar inci ba, ba su kuma kwato arzikin ƙasar ba, ba su kuma ciyar da ƙasar gaba ba. Su ma yanzu sun zo suna mulkin, ɗiyansu kuma suna nan suna aikin soja, kuma ɗiyansu ma in dai muna da rai da lahiya sai sun zo sun anshi wannan mulki. Yanzu shawara ta rage ga mai shiga rijiya. Ko 'yan Nijar, ku farka daga barci, ku yi kira akan révolution, su hito su yi magana, su zo su yi révolution na gaskiya, na ƙwarai, ka'in da na'in, ko kuma ku zauna cikin talauci da yunwa wanda ba zai taba karewa ba har abada. Maganan Nijar faran ami reconnaissance ake yi. Nijar gado ake yi, ko ma menene. Mutane manufarsu gado kawai, mi ka gada a gidanku ka zo ka ci gaba da yi. Kuma mafi yawan masu gadon abin ba su taɓa gadon wani abin alkhairi ba wanda za su ciyar da ƙasa gaba. Yau zan bugo ruwa. Mafi yawan sojojin da suka yi gadon aikin, ba wanda ya gadi révolution. In ka cire Ibrahim Bare Mai Nasara, shine kawai, kuma babansa ba soja bane ba. Wanda suke son su yadda ƙasar da talauci daga yunwa ba ma ɗiyan sojoji bane. Su sojojin da suka yi gadon aikin soja ba ruwansu da neman inci, ba su ma san wani magana ƙasa ta ci gaba ba ko kuma ƙasa ta hidda yunwa, a raba da yunwa da talauci. Wannan shine darasin da zamu ɗauka cikin wannan tafiya, magana gado da ake yi a Niger. Niger komi gado ake. Don haka mutane ne wa'anda manufarsu mafi yawancinsu ba akan ƙasa take ba, ƙasa ta ci gaba ko a ci gaba ko a fita daga yunwa da talauci. Menene ka gada a gidanku, ka ci gaba da wannan gadon. Mu canza gadon da muke a kansa, 'yan tafiya neman kuɗi. Mu canza ɗiyanmu daga wannan mugun gado, masu zuwa yawon diga, mu canza ɗiyanmu. Wa'an malamai suna nan akan gadon su, su ma ɗiyansu malamai kawai za su zamo. Ba ruwansu da shiga siyasa, ba ruwansu da kiran gwamnati, ba ruwansu da kama gwagwarmaya, ba ruwansu da cigaba. 'Yan boko, ɗiyansu kawai aikin boko suka sani. Niger komi gado ake yi, gado kuma wanda bai ciyar da ƙasa gaba, gado na zama cikin wahala har abada. Allah ka raba mu da wannan mugun gado.